وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Saboda zai sanya ku zamanto kun sake dawowa cikin hayyacinku, kun ƙara tunowa da cewa wannan zuwa duniya akwai manufa, kuma manufar shi ne a bauta ma Allah. Duk abin da muke dawowa nema a cikin duniyar nan, muna nema ne don mu bauta ma Allah, ba don wannan abin da duniya ba. Neman kuɗi da muke yi da abinci, da business da muke yi, da aiki da muke yi, da a biya mu salary da sauransu, ba wai wannan ne Allah ya ce mu zo mu yi ba. Amma muna yin wannan ne don ya halasta ne, an yarda, ya yarda mu je mu yi wannan ayyuka don mu samu abinci, don mu ji daɗin bauta da shi. Shi ne Allah ya yarda mu nemi kuɗi hanya mai kyau, don mu samu yin ibada, mu ji daɗin samun abinci da abin sha da rufa asiri don mu bauta mishi. Ko wannan shi ne the purpose of creation of we human beings, our own part of the Every is or the reason behind this is for us to know Allah and worship Allah. To know our Creator and worship. That is why he said,
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta ni. Wato na halicce su ne ba don komai ba sai don bauta. I only created them to worship me. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na neman wani arziki a wajen su ko kuma wani abinci daga wajen su. No sustenance do I require from them. I'm not in need of anything from them, nor do I require that they should feed me. Even food, I'm not in need of food from them. I created them to worship me. Na halicce su ne don su bauta mini. Ba na neman komai a wajen su, sai dai su bauta mini kawai. Wannan isa ya zama azumi ɗaya daga cikin wato nau'ukan bautar Allah ne mai girma, saboda mutum za a hana shi cin abinci ko da yana da abinci a cikin kada ya ci. Ba wai sai ya nemo ba, ko ga shi a ce sa ci a kai ya ci. Awa 1, 2, 3, 4, 5, 6, har 10 a cikin ya ci. Sannan kuma idan bayan ya zo bai ci abinci ba, kuma a ce sauran shi awa ma ɗaya ya buƙatunsa, kai ya sha abin sha. Ba don komai ba sai da a gwada imanin mutum, a gwada cewa kuma wannan bawan Allah ya yi shi bawan Allah ne da gaskiya, ko zai bauta ma Allah. Wannan yana da cikin dalilin da suka sa aka yi. To shi sa muke zuwa wato mu saurari littafin Allah da ya turo mu domin mu san me yake so mu yi aikata. We are here to know what is required of us. What is the purpose behind our creation? Why are we here? And what are we supposed to be able to do? What is the purpose behind our creation and also our stay here on earth? Why are we here? Are we here to just live a life? Or are we here to just enjoy our lives? Of course, we are free, we are allowed to live a comfortable life. But not with that, you know that the purpose is not that we are living. Why we are here is to live and worship God. And worship the Creator who created us, who sent us, who is in control of our life. Wanda yake sai ya so rayuwa ta ci gaba shi ne Allah. Saboda haka wannan shi ne takaitaccen wato bayani na shimfiɗar wannan wato tafsiri Cewa muna taruwa ne ba don komai ba sai don Allah ya yarda da mu, sai dai ya ba mu lada, sai dai ya fahimtar da mu littafinsa, sai don mu aiki da littafin, sai don mu samu tsira, sai don mu zama cikin waɗanda Allah zai sa su ran kiyama su zamanto la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna, babu tsoro a tare da su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. To dalilan da ya sa muke wannan kenan. Saboda haka ayar da za mu tashi a cikin tafsiri a wannan lokaci za ta zamanto a cikin suratul Baqara. A cikin suratul Baqara, wato inda Allah yake cewa wa yas'alunaka 'anil mahid. A wannan aya za mu tashi insha Allah, wanda ina ganin yau za mu karanta ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya, wato a cikin suratul Baqara, wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke magana kan abin da ya shafi hukuncin zamantakewa tsakanin miji da mata, ko kuma wato zamantakewa aure, ko kuma rayuwa ta domin shine inda Allah madaukakin sarki yake nuna wato haramcin biyan buƙata da iyali ko da matar mutum a lokacin da take cikin haila. Wannan aya tana jan hankali ne akan bai halasta ba, bai dace ba ga mutum ya biya buƙatar saduwar aure da matarsa a lokacin haila. A lokacin da take haila ba zai biya buƙatar da ita ba, amma zai iya zama da ita ya biya wasu bukatoci banda saduwa. Zai yi wasu abubuwa tare da ita amma banda saduwa. Za su iya kwanciya tare su rungumi juna, amma ba zai biya buƙatar sha'awarsa ba. Zai biya buƙatar sha'awarsa a kan. Sai dai kawai za su zama, za su iya cin abinci tare, za su iya dafa musu abinci kuma za su iya ci tare, kuma za su iya wasu abubuwa na mu'amala. Domin su a lokacin da a jahiliya, kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Yahudawa sun kasance idan mace tana haila, to za a nisance ta sosai, har za a kore ta a ce su koma gidansu, sai sun gama sannan su sake dawowa. Ko kuma ko ba kore ta za ta gida ba, ba za a ci abinci tare da ita ba, ba za a sha abin sha tare da ita ba, ba za a kwanta kusa da ita ba, kuma ba za a yi komai tare da ita ba na mu'amala. Zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya zo da hukunci mai sauƙi don a nuna cewa addinin Musulunci wato yana sauƙaƙa al'amura. Sai ya zo da sauƙi cikin abin, in nuna cewa ba za a dinga wannan wahala ba. Don mace Allah ya ɗoro mata haila, ba ita ta ɗoro ma kanta ba, Allah ne ya ga dama ya ɗoro mata wannan. Saboda haka ba za a guje ta saboda wannan ba. Kuma ita ma ƴar adam ce kamar sauran ƴan adam. Saboda haka za a yi mu'amala da ita. Bal ma sai ya ce kai, za a iya biyan wasu bukatoci ma da ita. Ɗayan shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da misalai a cikin hadisai wanda za mu zo su, yadda yake mu'amala da ko yayi mu'amala da ko kuma a cikin matansa, ko kuma yadda matansa ke ba da shaidar abin da ya kasance a lokacin su shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da inda Allah yake cewa wa yas'alunaka 'anil mahid, kuma suna tambayar ka game da mace mai haila, cewa shin me ya kamata a yi idan mace tana haila, za a biya buƙata da ita ko ba za a biya buƙata ba, wato saduwa kenan.
Sai ya ce qul, ka ce musu, huwa adhan, shi haila ɗin wato ƙazanta ne ko rashin tsarki. Fa'tazilu nisaa, abu ne mai cutarwa. Za mu da ce ƙazanta ko kuma mara tsarki zai iya cutarwa. Fa'tazilu nisaa fil mahid, ku nisanci mataye a lokacin haila. Lokacin da matan ku suke haila, kada ku zo kusa da su. Wato ma'ana a nan, kada ku biya buƙata da su, shi ne abin da, domin hadisan manzo Allah suke fassara Qur'ani a fahimce shi. To hadisan sun nuna cewa a nisance su a nan shi ne kada a biya buƙatar aure kawai. Haka hadisan suka nuna. Da haka ita ayar Qur'ani idan mutum ya bi ta gundarinta bai haɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zai iya fahimtar ba daidai ba, zai iya kuskuren fahimta. Dole sai ya duba ya ga yaya annabi ya ce, annabi ya ce ko kuma me fahimtar magabata. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Kada ku kusance su sai sun tsarki. Wato kada ku kusance su a nan shine kada ku biya buƙata da su ta saduwa har sai sun tsarki daga wannan haila. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Idan suka yi tsarki, to ku zo musu ta inda Allah ya umarci. Wato shi ne ku biya buƙata da su ta al'aurarsu, ba ta dubura ba ke, kamar da wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna za mu yi nan gaba, wanda wannan mummunan ɗabi'a ce da Yahudawa suka kawo duniya. Wato a biya buƙata ta dubura, ko namiji da namiji su je su biya buƙata ta duburansu, ko kuma matar ma ita a biya buƙata da ita amma ta dubura. Duk wannan mummunan al'ada ne wanda abin takaici, ba ni mantawa, a shekarar 1990, akwai wani aure da aka yi a Amurka. Mutum 360 suka yi aure, amma abin sha'awa shi ne rabinsu maza sun auri maza, rabinsu kuma mata sun auri mata. Magana gay marriage. Maza sun auri maza, mata sun auri Sun ƙarfafa sun ƙarfafa abin da ya shafi musu ba da kaga sun haɗa abubuwan da Allah ya haramta guda biyu, sun haɗa su. Kuma aka nuna a gidan talabijin, ga su nan suna murna, namiji ya zo ya tsaya matar shi, namiji ya zo tsaya. Mace ta tsaya mijinta, mace ta tsaya mijinta. Ya kaga akwai dabbanci da musulunci bai da ba. Saboda haka sai aka ce to ɗabi'ar ma ba ma yin auren ba ma, a kwatanta ɗabi'ar ma ba a yarda ba, domin an kifar da wata al'umma ma saboda wannan. Kamar mutanen da an kifar da su ne ma saboda wannan. Saboda haka sai ya zamanto musulunci ya ce bai yarda da irin wannan ƙazanta ba. To shi yasa sai aka ce to bayan mace ba za a biya da buƙata da ita lokacin haila ba, to an tashi biyan buƙatar ba ba za a biya buƙata da ita ta dubura ba. Don wani zai iya cewa to in tana haila za a iya biyan buƙata da ita ta dubura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara haske Qur'ani ya saukar da hukunci ma cewa fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Idan sun samu tsarki, to ku zo musu ta inda Allah ya yi. Inna Allah, hakika Allah yuhibbu at-tawwabin. Yana son masu tuba wanda da sun aikata laifi amma yanzu sun tuba sun daina. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, kuma yana son masu son tuba wanda a koda yaushe su suna tsarkake shi wajen bauta kuma suna tsarkake kansu daga aikata mummunan aiki. Domin akwai tsarki na kada aikata zunubi, akwai tsarki kuma na kada ka yi shirka, akwai tsarki kuma na kar ka aikata mummunan, na Mai wankan janaba ko in mai wankan janaba cikin maza da mata. To duk wani abubuwan suna cikin tsarki. Shi ne Allah ya ce yana son masu tuba, yana son masu yawan tuba, masu komowa gare shi, wanda suka gano cewa kaza ba daidai ba ne ba, kuma su bari, kuma su dawo su aikata daidai. Wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son masu tsarkake shi da bauta, wanda suke bauta ma masu yawan wanda suke tsarkake, suke bauta ma shi kaɗai, ba sa shirka da komai, ba sa haɗa shi da wani abu wajen bauta. Saboda haka wannan ita ce wato dunkulalliyar aya wanda hadisai suka zo a kanta. An samu hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya yarda shi, anna Yahuda, yana cewa anna Yahuda kanat idza hadat al-mar'atu minhum lam yuqatiluha aw yuwa'iduha, ba sa cin abinci da ita idan tana haila, wa lam yujami'uha, ba sa zamantakewa da ita fil buyut, cikin gida, cikin gidajen su ba za su zauna da ita ba. In mace tana haila sai a kwata da ita daga gidan, a cikin tafi, ba za ta zauna a cikin gidan ba sam sam saboda haila. Ko kuma ta koma garin su ma sai ta gama sannan ta sake dawowa. فسأل أصحاب رسول الله، أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. Sai sahabbai suka tambaye shi, suka tambayi manzon Allah cewa ya ma'aikin Allah, ga abin da waɗannan suke yi, mu kuma me ya kamata mu yi? Fa anzalallahu wa yas'alunaka. Sai Allah ya saukar da hukunci cewa kuma suna tambayar ka game da mai haila. Wato wannan aya sai ta sauka cewa qul huwa adha, qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Ka ce musu haila ɗin da cutar ƙazanta ne, nisanci mataye a lokacin da suke yin, wato har zuwa ƙarshen aya. Sai aka ce kada ku kusance su sai sun yi tsarki. Malamai suka ce abin da ake nufi shine sai sun yi tsarki, sun yi wanka kenan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اصنعوا كل شيء إلا النكاح. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aikata komai sai dai aure kawai. Ku yi komai amma banda, wato banda biyan buƙata ta jima'i, banda yin jima'i, amma ku yi komai. Isna'u kulla shay, ku aikata komai illa nikah, sai dai kawai aure ne ba za ku yi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa sahabbansa suka ci gaba da kiyaye. Saboda haka an hana a biya buƙata da mace kenan idan tana haila, amma za a iya sauran wasu abubuwa da ita, kuma ba za a kusance ta ba. Da yawa daga cikin magabata ko malamai sun tafi akan cewa ولهذا ذهب كثير من العلماء أو أكثرهم, ko mafiya yawan su sun tafi ila annahu yajuzu shar'an, cewa ya halasta a biya buƙata da mai haila ta hanyar rungumemeeniya kawai, fi ma adal farj, amma banda biyan buƙata, shi ne kawai za a yi. Shi ne abin da wato Allah yake nufi. Kun ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fassara mana abin da Qur'ani ke nufi. A cikin hadisi mun fahimci cewa abin da Allah ya ce a baya cewa ku nisanci mataye lokacin haila, ba yana nufin ku kore su daga gida ba ne, ba yana nufin kan ku zo gadon su kan ku kwanta gado ɗaya da su ba ne, ba yana nufin kan ku taɓa jikin su ba ne, ba yana nufin kan ku ci abinci tare da su ba ne. Abin da ake nufi kawai, kada ku biya buƙatar saduwar aure da su, shi kaɗai ne ake kada ku jima'i da su, shi ne kaɗai ake. Kun ga hadisin Annabi ne ya fito da ma'ana, hadisin ya sa kuka gane aya. In ba don hadisin ba, ba za ku fahimci aya ba. Sai ku ga kamar tana nufin cewa kar ku je kusa da su sam sam ne. Saboda kun ji ayar ko ta ce fa'tazilun nisa, ku nisanci mataye lokacin haila. To kaga wannan zai sa sai mu ce ɗauka kawai ana nufin mace tana can, shi namiji yana can waje. Tunda ya ce ku nisanci lokacin haila. Sai mu He started from there. You will